Maganar da nake cewa za a ji ta bambara kwai ita ce, wallahi ni haka ne a rayuwata. Na haka duk littafin da ka ji na yi hujja da shi, wallahi tallahi na karanta shi ne, kuma na karanta abin tsaf. Don haka in ne hujja ba na ja da baya. To abin da yake bambara kwai ga mutane, sai a ce yanzu duk littattafan nan da yake faɗi ya karanta. In dai ni ne baki na ya faɗa, na karanta. Ban taɓa faɗin littafi ƙwaya ɗaya ne hujja da shi wanda ban karanta ba. To sai mutum ya auna, to ai shi gaskiya shi bai taɓa karanta shafi 5 ba ma, kuma shi ma malami ne. Sai ga to wane ƙarya ike yi. To daga cikin kuskure a rayuwa, jama'a ku ji wannan, shine gwada mutane biyu a mizani ɗaya. Ka yi kuskure, domin Allah da kanshi bai yi mutane biyu duk cikin halittar shi irinsu ɗaya ba, ko da tagwaye ne. Za ga ko sun saba a kama, ko kuma sun saba a hali, ko a ɗabi'a, ko a wani abu daban na fahimta ko rashinta. A ƙarƙashin haka, ashe duk lokacin da za ka yi tunanin cewa a mu fa tun kafin mu san Albani an ce in ya ce ya karanta littafin nan san ba haka ba ne, don haka mu ma yanzu in ya ce mu karanta littafi kaza ba sai mun karanta ba, to kayi wa kanka kuskure. Dole sai ka karanta, dole sai ka karanta shi kaf. Yanzu kaga wannan littafin da nake ta ishara, shi wannan malamin malamina ne, kuma kaga wannan kofin hannu da hannu ya bani shi. A lokacin da ya bani shi ina ƙasar Saudi Arabia, wani assignment da ya kai ni, kafin in dawo ƙasar nan sai da na karance shi kaf, sannan na to da shi. Na haka ina zuwa da shi sai na zuba shi a kan kanta. Ma'ana in har ka ga na ɗauko kenan, sai dai in yi nazari don kai in yi maka hujja, amma ni na gama da abuna kaf ɗin shi sai da na karance shi. To yanzu kai abin da za ka duba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kai kuma har yanzu kana nan kana jayayya da arba'una hadisa. A'a, za ka yi ƙoƙari ne ka mai da abin ya zama ɗabi'arka, kuma za ka ɗauka ne babu abin da ke da muhimmanci irin wannan karatun. Kuma wannan zai haifar maka da matsaloli da yawa, domin za ka iya samun matsala da matarka, za ka iya samun matsala da 'ya'yanka, da 'yan uwanka, da maƙwabtanka, da abokanka. Domin yanzu shi wannan malamin yana da ɗa Abdul, yaron yana da ƙwazo ƙwarai da gaske, amma kullum mita yake yana Abdul baya son karatu, Abdul baya son karatu. Shine ko bana na ce mishi, amma ai malam ba zai yi wa zama kamar ka ba. Yace.